Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, masu kallon mu da bibiyar mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zama na biyu inda muke tattaunawa tare da malamai akan abin da ya shafi taro da malamai ko wasu daga cikin malamai suka gudanar a garin Dutse na jihar Jigawa a shekaran jiya, dangane da nuna goyon bayan su ga tazarce na takarar shugaba Bola Ahmad Tinubu. Dr. Suleiman Mahmud Al-Misri yana tsaka da bayani akan abin da ya shafi a shigar malamai siyasa da kuma yi wa 'yan siyasa kamfen, musamman 'yan siyasa waɗanda suke zaluncinsu ya bayyana a fili ko rashin katabus nasu ya bayyana a fili, amma a ga malamai magada annabawa waɗanda suke wakiltar Allah da manzansa suna yin uwa suna yin makarbiya wajen yi musu kamfen da kuma shigewa gaba wajen nuna goyon bayansu. To in haka ya faru a cikin al'umma, wace irin aƙiba ce za ta samu? Wato wani irin mummunan ƙarshe zai iya faruwa? Muna tsaka da wannan lokacin sallah yayi muka ɗan gimtse wannan shiri, to ga mun dawo a dawowa ta biyu. Akan kallawa a daidai wannan gaba za a ɗora mana.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda muka fara bayani cewa irin wannan a ga malamai wanda suke da sifa ta addini, wanda suke jagorantar al'umma ɓangaren addini, waɗanda kamata a ce su zamto su ne magada annabawa, sun yi gaba-gaba wajen tarayya da irin waɗannan azzaluman mutane masu tatsan jinin talakawa, wanda suka jefa ƙasa cikin ƙangi, cikin wani irin mummunan yanayi, a fatara, talauci, rashin zaman lafiya, matsalan security, matsalan zamantakewa, al'amura sun lalace, harkan daba ta yi yawa, yara matasa sun gama makaranta sun rasa ina za su ci gaba da karatu, harkan shaye-shaye, ƙwaya, matsaloli ta kowane ɓangare na rayuwa ta addabi al'umma. Kuma kowa ya san cewa wannan sakaci ne irin na mahukunta, musamman ƙarƙashin jagorantar shi shugaban ƙasa mai ci a halin yanzu. To abin takaici, kamata ce an ga malamai sun yi gaba-gaba wajen gaya mai gaskiya, wajen jawo hankalin mahukunta cewa su tsoron Allah, su yi adalci, a gyara al'amuran suka lalace, adalcin da babu a yi ƙoƙari a kamanta, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan shi ya kamata a ga malamai sun yi. Amma abin takaici, sai gashi an tarar da wasu malaman su zo sun yi dandazo, sun ce suna goyon bayan wannan gwamnatin ta ɗore. To wannan al'amari yana da hatsarin gaske. Babban hatsarinsa shine, kamar yadda muka fara bayani ɗazun, cewa al'umman jagorori a cikin al'ummominmu kala uku ne. Akwai 'yan siyasa, akwai sarakuna, akwai malamai. To 'yan siyasan mu kun san irin kallon da al'umma suke musu, suna musu kallon mutane ne marasa daraja, marasa kima, sun zubar da kimarsu da darajar saboda irin zalunci da suke da babakere da almundahara da suke da dukiyar al'umma. Hakanan sarakunan mu kuma kun ga yadda aka ringa masu makirci, ƙarshe har aka raba su da kimansu da darajarsu da mutuncinsu. Mun ga yadda harkar sarautar ta dawo a waɗannan yankuna namu. Wanda suka rage al'umma da su ne malamai, ko su ne suke ƙoƙarin kamantawa, su ne suke farin ciki tare da gama garin al'umma, su suke baƙin ciki tare da su, su suke share al'umma hawaye, su suke jagorantar mutane. Duk abin da ya faru ana sauraron su a ji me za su faɗa. Amma idan aka wayi gari cewa malaman da a jiya suna tare fi khandaqin wahid tare da sauran al'umma, suna kare al'umma, suna tare da al'ummansu, suna kare muradun al'umma, sai aka ta sun yi tsalle sun faɗa komon waɗancan azzaluman. To abin da zai faru shine za a samu azmatu thiqa, za a samu matsala ta yarda da aminci, amincin da da al'umma suka ba malamai, to wannan abun zai ruguje. To sai ga cewa daga nan an fara samun yani isqatur rumuz, ma'ana sai kaga an fara samun suqut. Malamai sai ga cewa waɗanda ake kallo a matsayin abun koyi, ake kallon su a matsayin fitilu, ake kallon su a matsayin jagorori, to yanzu sai ga wannan kallon da ake musu ya jirkata, ya juye. Su ma ana kallon su wani ɓangare ne na tsari wanda ke wanzar da zalunci, ana kallon su a matsayin cewa duk tare suke da waɗannan shugabanni waɗanda suke zalunta al'umma. Wanda irin abin ya faru a baya, duk wanda ya karanta tarihin yadda Turawa suka tsani addini, suka yi watsi da addini, addinin su na Kiristanci na ƙarya nake magana, suka jefa, suka yi jifa da addini, suka jawa addini layi, suka ce kawai iya addini Allah yana da iko ne akan mutum yayin da ya zo church, ya zo wajen bauta, amma idan ya fita Allah bai da iko ya tsara mutum tsarin rayuwarsa. Me ya ja wannan abu? Shi lokacin da aka samu ƙawance tsakanin mutane guda uku, tsakanin masu sarauta da iqta'iyun, Mana irin waɗannan 'yan kasuwa, manya-manyan attajirai, da kuma wasu daga cikin malaman addini suka haɗa kai suka ringa gasawa gama garin al'umma, suka ringa gasawa 'yan mabiya aya a hannu, suka ringa jefa su cikin wani irin kangi, ana bakin zalunci, ana abubuwa wanda suke ba daidai ba. To lokacin da aka yi asaurar Faransiya, mutanen Tura suka samu 'yanci, sai zamto sun juya wa addini baya, sun jawa addini layi, an tsani al'amuran addini, wanda ƙarshe sai duk hukumar da suke yi ana hukuma ce almaniya, wacce ma ba ruwan ta da addini kawai. To kaga wanda al'amarin mu ma idan abubuwa aka ci gaba tafiya haka, aka ci gaba da ganin malamai tare da azzalumai, maimakon su tsaya su gaya musu gaskiya, amma suna goyon bayan su, suna mu'amala tare da su, suna hada-hada tare da su, rabu da sauran talakawa, to wannan shine abin da zai faru. Hatsarin abin shine zai zamto addinin da al'umma, ma'ana irin mutuncin da mutane suke ganin malamai da shi ya sarya. To bai tali wani abu kuma zai tasiri wajen karɓan abin da malaman suke faɗa musu, wannan kuma zai tasiri wajen riko da addini wanda aka san al'ummar mu da shi. So da haka wannan shine abin da ke cikin al'amari, shine mafi hatsari wanda ke cikin wannan al'amari, shine kuma wannan abin da zai iya gadarwa. Kuma yana ga duk mai kallo ko mai sauraro, idan ya kula zai ga an fara kama wannan hanya. A da malam, al'ummar mu malamai suna da kima, suna da daraja. In sun yi magana zaka ce tamkar wahayi ne, tunda galibi dama wahayi suke isarwa. Al'umma duk abin da ya faru ana jira a ji malamai mai za su faɗa, ana jiran juma'a ji bari kaza mai zai ce, mun bari kaza mai zai ce. Amma saboda irin wannan goyon bayan azzalumai da wasu daga cikin malamai suke yi, wanda al'umma kuma suna cikin mummunan yanayi, amma aga cewa malamai suna goyon waɗannan azzaluman, hakan sai ka ga cewa yaro ya kafe hoton malami a midiya, yana zaginsa, yana cin mutuncinsa, yana ɗora mai ashar. Ko ba haka ba? Hakan za ga cewa wasu 'yan siyasan wanda da gangan wasu suke ƙoƙarin jan malamai zuwa ga komarsu, domin su ma su yaga musu rigar mutunci, domin su ma su raba malaman da ƙiba su darajarsu, da gangan suke wannan abu. To sai ga irin 'yan siyasa su ma suna fitowa suna nuna malamai yatsa, suna zagin malamai, suna cin mutuncin malamai. To kamar yadda Hausa suke faɗa, idan fa ɓera da sata, to daddawa ma da warinta. To idan har mutane suna irin wannan ƙarfin hali su fito su gaggaya malamai magana, to gaskiya abin da ke ja wannan abun shine tasarrufat na wasu daga cikin malamai din. To da haka muka cewa wannan abin da ya faru, muka ji cewa wannan wajibi ne a kanmu mu fito mu barranta da irin wannan goyon bayan zalunci da suka yi, mu nuna wa al'umma cewa ba dukkan ɗaliban ilimi da malamai ne suke goyon bayan wannan zalunci da ake ba. Waɗannan, kamar yadda Malam Kabiru faɗa, ba sa wakiltan kowa sai kansu, har gidansu ba sa iya wakilta. Kuma babu ɗaya daga cikin su wanda zai iya zuwa ya hau kan mumbari ya tallata wannan azzalumar gwamnatin kai tsaye, babu shi, ba za su iya ba. Su da haka sun je ne saboda su muradu irin nasu, saboda wasu abubuwa da ake ba su na abubuwa na duniya kaza kaza da sauransu, sai su karɓo irin wannan kwangila kuma mummuna. Amma abin da muke ga muku shi da ku tsoron Allah. Ku jakadun Allah ne, jakadun Annabi, kuna wakiltan Allah, kuna wakiltan Annabi. Mimbarin manzan Allah kuke hawa, ko kujeran addini kuke hawa, rigar addini kuke hawa. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Tun a farko farko malami Allah ya ce mana wal aklu bid dini. To wannan shine abin da muke gani. Da haka Allah ya gyara, Allah subhanahu wataala sa waɗanda suke kan wannan hanyar turba wacce take ba daidai ba, Allah sa su gane. Wannan shine takeici.
Akramukallahu, Allah ya saka da alkhairi. Hakika waɗannan nasihu ne waɗanda suke masu matuƙar ratsa zuciya. Ya kamata malamai a ji tsoron Allah, a fifita maslaha ta addini akan mas'ala ko maslaha ta karan kai, ta kashin kai. Kowa, kamar yadda malam ya faɗa, da wannan addinin yake tutiya, sai dai a ce ma shek wane, malam wane, Ustaz wane, Alaramma wane. A wurin nan babu wanda ya je yana wakiltar wani profession nasa, la'alla in lauya ne, la'alla in injiniya ne, la'alla in masanin tattalin arziki ne. Kowa sai dai a ce ga malaman addini sun taru suna goyon bayan tazarce na shugaba Bola Ahmad Tinubu, wadda mu har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah, da zuciya ɗaya muna ganin wannan gwamnati a matsayin kasasshiyar gwamnati wadda ta haifar wa da 'yan ƙasa musiba da bala'i da annoba da fatara. Babu tsaro, babu ainihin wadata, al'umma al'amura sun taɓarɓare, rashin tsaro ya ƙara fantsama. Kamar yadda daman mun sani, duk lokacin da gwamnati ta sanya al'umma a cikin halin kaka na kayi da fatara da talauci, to laifuffuka ma ƙanana da manyan su za su yawaita. Shi yasa Ibnu Khaldun yake cewa idza ja'a an-nasu fasadat akhlaquhum. Daga lokacin da mutane suka ji yunwa, to shikenan ɗabi'unsu sai su lalace. To saboda yunwa da ake ciki, an cire subsidin mai, Wanda mai yanzu yana 1,300, alhalin a nawa shugaba Bola Tinubu ya zo ya same shi? Mai ya ninninka wajen sau takwas misali. Dala an ninninka ta, ta ƙara tsada. Abubuwa dai sun taɓarɓare, malam. To daga nan shine sai ka ji an ce wani ya daɓa wani wuƙa, ya ƙwace wayarsa domin ya ɗan sha wiwi ko ya ɗan yi abin da yake yi na wani abu na laifi. Alhalin da sanda rayuwa tana sassauka, ko da dai zai yi laifin, to laifinsa ba zai kai zuwa ga karse rai ba ko zubar da jini, haura gidaje ya yi yawa, satar abin hawa. Yanzu nan kaji an ce an saci mota, tsaron cikin gida da tsaron waje, duk dai gashi nan abubuwa hadith wala haraj. Sannan duk lokacin da aka yi garkuwa da mutane, ba mu taɓa jin gwamnati ta yi wata hoɓɓasa ta kashe wa'annan masu garkuwa da mutanen, ta kwato su waɗannan waɗanda aka yi garkuwa da su ba, sai dai a biya maƙudan kuɗi. Sojoji nawa aka kashe daga hawan Bola Tinubu zuwa yanzu? 'Yan sanda nawa aka kashe manya-manya? Abubuwa dai ga sunan hadith wala haraj. To gaskiya a ganin mu, a fahimtar mu, tsakanin mu da Allah, wannan abun kunya ne, abun kunya ne, abun kunya ne a samu malami wanda ya san ayoyin Alkur'ani da fassararsu, ya san hadisan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da sharhukansu, ya san maganganun malamai wanda Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, a same shi kuma da irin wannan ɗabi'a da irin wannan hali na fifita buƙatar kai akan buƙatar al'umma. Shi yasa akramukum Allah, mu duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a lokacin da Allah ya mai ni'imar da ya masa, ya ɗaukaka shi akan Fir'auna, ya ba shi nasara, ya ba wa addininsa na musulunci nasara, sai Annabi Musa ya wa Allah wani alkawari. Qala, sai ce, rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ya Ubangiji, saboda wannan ni'ima da kai min, to wallahi ni ba zan zamto mai taimakon mujrimai ba. Azzaluman shugabanni suna cikin mujrimai, domin suna haddasa abubuwa daban-daban na fitina da bala'i da musiba da kakanakayi. To malamai su ji tsoron Allah, saboda wannan ni'imar da Allah ya musu ta sanin Alkur'ani da sanin hadisan manzon Allah sallama, mutane suke ganin su da muhimmanci da daraja. Mutum yake zuwa ya hau mambarinsa na Juma'a ya sa mutum kusan 1000 a gaba yana isan musu da sako. To rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Mai jawabi na ƙarshe shine babban malami a Sheikh Malam Nuhu Ubala Ibrahim Abu Razina. Akramakallahu, kaji dai abin da Sheikh Malam Kabiru Bashir Abdulhamid ya faɗa, ya kuma buɗe jawabinsa da shi, ya kuma tike. Kaji abin da Dr. Sulaiman Mahmud Al-Azhari Al-Misri shi ma yayi na jawabi. Akramakallahu, akwai kusan wasu shubuhohi da nake so ka ɗan taɓa waɗannan gaɓoɓi a taƙaice. Na farko, wasu daga cikin malaman suna cewa ai su ma 'yan ƙasa ne, saboda haka suna da freedom of expression, suna da freedom of speech a matsayin su na 'yan ƙasa, suna da damar su ma su ce ga wanda suke so su zaɓa. Sannan matsala ta gaba shine irin abubuwan nan da ke faruwa a media. Mutum ya zo ya kafe hoton malami mai kima, mai daraja, wanda ya daɗe yana gwagwarmayar addini, ko wani matashin malami da kullum yana cikin harkar addini, amma ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ko ya nuna mutumin banza ne saboda ya ga yana goyon bayan azzalumai. Daga nan kuma sai a canja akalar abin, sai a zo a ce ana cin mutuncin malamai, ana tsine musu, babu tarbiya, babu kaza, babu kaza. Da kuma batun cewa wani zai iya cewa shi wallahi tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da Allah ne yake ganin Bola Ahmad Tinubu ya cancanta ya zarce, la'alla saboda wani roman baka da aka yi mar, la'alla saboda hangensa. To shi wannan me ya kamata ya yi na ƙarshen? Sannan waɗannan abubuwa a kalmukallahu, da waɗannan kalmomi zaka iya warware waɗannan batu da ake yi na cewa ana cin mutuncin malamai, ko kuma wane ya ce ai shi ra'ayinsa ne, yana da dama shi ma ya ci ga wanda za a zaɓa? Allah ya saka da alkhairi. Sannan ka ɗan mana dajiya, shin kana ganin dacewar malamai su mai da mambarin su na karatu da wa'azozi da mambarin Juma'a ya zamto wajen tallata 'yan siyasa? In haka haka an faɗi ne ko an hau sama? Ci gaba ne ko ci baya ne ga al'umman musulmi da kuma addinin ma kansa baki ɗaya? Allah ya maka jagora.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah maɗaukakin sarki ya aiko da annabawa doron duniya domin su gina zukatan bayin Allah da tsoron Allah da kaɗaita shi da bauta, su gyara halayensu ta hanyar tarbiyyantar da su da gina su akan kyawawan halaye, sannan da karantar da su mu'amaloli na zamantakewa na yau da gobe, sannan da samar da daidaito a tsakanin al'umma ta hanyar samar da kyakkyawan shugabanci. Aikin annabawa shine su yaƙi ɓarna kowace iri ce da dukkan nau'o'inta, daga kurin kuma duk wanda ta fito, ba tare da sun ji tsoro ba, cikin hikima da basira. Sai ya zamanto sun wanzar da Adalci a doron ƙasa, gaskiya ta sami gindin zama, ƙarya ta gushe, zalunci an yi hannun riga da shi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya gargaɗi bil adama ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi barna a doron ƙasa bayan an gyara ta. Kada ku yi barna a doron ƙasa bayan Allah ya saukar da littattafai, ya aiko da manzanni, sun gina ƙasa da tauhidi, sun gina ta da makarimul akhlaq, halayen sambarka, halayen kirki, sun samar da mu'amala mai kyau, sun samar da shugabanci mai kyau a doron ƙasa. To kada ku yi barna a doron ƙasa ta hanyar zalunci. Babban zalunci shine sanyawa Allah kini a cikin bauta, da zaluntar bayin Allah, da mummunan shugabanci, baƙin shugabanci na zalunci da zai sa al'umma ta ɗimauce, ta shiga fagamniya, aikin ta'addanci ya zamanto jiki a tsakanin al'umma, alfasha ta wanzu, barna ta zamanto jikin mutane. To waɗannan da suke wannan aiki, annabawa sun ƙare. To akwai wasu mutane da Allah ya zaɓa a cikin bayinsa su zamanto su ne waɗanda za su ci gaba da rainon mutane akan wannan, su ne malamai. Hadisi ya tabbata, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ulama'u warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne, su ne magada annabawa. Fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, annabawa ba su gadar da dirhami da zinare ba, wato ba duniya suka zo tarawa ba, sun zo inganta rayuwar al'umma ne ta saman musu daidaito. Sai ya ce faman akhadahu faqad akhadha bi hadhin wafir, duk wanda yi riko da wannan tafarki to yayi riko da babban rabo. To wannan abu da farko da malami zai fara yi shine ya tsare wannan kujera ta annabta ta hanyar tsare darajarta da martabarta. Kada ya kuskura ya yi wani abu da zai sa wannan kujerar ta sami girgidi ko a raina ta, ko i zamanto an kai ga ci mata mutunci. Me zai taimaka masa wannan shine ya tsayu da aikin annabawa, rainon zukatan mutane da hankulansu da tunaninsu da zamantakewarsu, ta yadda zai ɗora su akan turba ta daidai, a samu adalci a cikin shugabanci. I zamanto al'umma tana rayuwa cikin amincin da Allah ya halitta ta a kansa, na san adalci da san gaskiya da yaƙar zalunci da dukkan nau'o'insa. Amma idan malami ya zamanto zuciyarsa ba ta tsaya ta gama fahimtar wannan martaba ba, to zai iya abin da zai sarayewa da wannan kujera da yake kima. To wannan sarayen mata da isa ne Allah maɗaukakin sarki zai kama shi. Shi yasa fuqaha suna da hukunce-hukunce da suke zartar da al'amura a kansu. Zaka ji abu an ce makruhi ne, in ka kalle shi watakila zai wahala ka ɗauko nassi ƙarar ka ce wannan abin makaruhi ne, amma sun dubi illarsa sai su kawo masa nassin da zai fitar da wannan abin ya tabbatar da cewa makaruhi ne. Dan abu ya halatta, akwai sanda abu yake halatta, za ka tsaya ka lura da shi, ka kalle shi, ka gani in ka yi zai taɓa wannan malintar taka kima. In ka sake ka yi sai ka faɗa cikin haram kai baka sani ba, ko ka faɗa cikin abin da yake makaruhi ne baka sani ba. Duk wani abu da zai je idawo, shi malami ba yana hukunci da ra'ayinsa ba ne, yana hukunci da abin da yake maslaha al'umma. Domin annabawa da Allah ya aiko su sun zo ne domin tunkuɗe wa mutane ɓarna gaba ɗayanta ko kuma a karanta ta, da jawo maslaha ga rayuwar mutane a cika ta, ko kuma i zamanto an samu wani kaso a cikinta. Wannan shine aikin annabawa. Shi isa malami duk abin da zai zo ana buƙatar husnul tasawwur fil qadiyya, ya tsaya ya fahimci yanda abin yake a zahiri, menene yake da alaka da wannan abin, menene ya baibaye shi, wani sakamako ne za a fita a kansa. Idan mutum ya ɗau mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, zai ga cewa akwai abubuwa da suka taɓarɓare tun daga abin da ya shafi abin da yake gina ɗan adam, wato ilimi, ta yadda aka rusa shi. Bayan an rusa shi ta yaya? Ta hanyar sanya masa wani yanayi da ɗan adam ba zai iya ba, zare tallafin ilimi, sannan kuma a ɗora musu rance su je su ci bashi. Ƙa'idar bashi neman tsari ake da shi.
Abu ne sananne cewa jagororin duniya ba sa son talaka ya samu ilimi domin ya san kansa. To don haka, kafin kai hukunci a gwamnatin Tinubu, ya kamata ka kalle ta ta fuskoki da dama. An zare tallafin man fetur, kuma shugaban ƙasa ya faɗi manya-manyan dalilai wajen guda huɗu. Sannan kuma ya ciyo bashi. To ka'ida shi ne, idan aka zare tallafi, aka ciyo bashi, to a ga abu a ƙasa. An ce da kare ana biki a gidanku, ice in gani a ƙasa. Menene ya inganta? In ka ɗauko lafiya, harkar lafiya a Najeriya a lalace take. In ka ɗauko harkar tsaro, tsaro a Najeriya a lalace yake, ya taɓarɓare. In ka ɗauko harkar sufuri a Najeriya a lalace take, ta taɓarɓare. Idan ka ɗauko harkar noma da kiwo, a lalace take a Najeriya. Misali, takin zamani nawa ake sai da shi? Talaka yana iya saya? In ya saya, asara ake, barna ake yi. Shi yasa da yawa bana akwai wanda suka daina noma.
Saboda taki wajen 60,000 da wani abu.
Eh, idan ka ɗauko abin da ya shafi a samar da sabbin abubuwa ga al'umma, baya aka ci. Wato abin da ake kira haƙan mai ci gaban mai haƙan rijiya. To sai ka kalla, sannan ita ƙasar nawa ta tara, nawa ne revenue ɗin da ta yi generating a ƙasa. A yanzu in ka kalli abin da ake bin bashi, bashin da ke kan Najeriya kimanin tiriliyan 159 da wajen ɗigo tara. Sannan in ka koma a kwanaki da zai ciwo bashi, kwastam a lokacin ta tara kuɗi tiriliyan wajen tiriliyan 100. Banda Federal Inland Revenue, ina aka kai kuɗin, suwa aka gina, suwa aka amfanar? In ka kalli Tinubu, ka kalli gwamnatinsa, a taƙaice za ka ce shugaban ƙasar Legas ne. Legas ita take cin roman demokuraɗiyyar gwamnatin Tinubu. Tare da cewa Tinubu bai ci zaɓe a Legas ba. Idan ka kalli gwamnatin mai girma Tinubu, za ka ga cewa manya-manyan muƙamai an kai su cikin Yarabawa. Cikin Yarabawa aka ajiye su. Amma da ya zamanto za a yi tallan kamfen, za a yi tallan turmi, sai aka ɗauko wani mutum a arewacin Najeriya wanda yake da kyakkyawar alaƙa da elite ɗin ƙasa, wanda kowa ya san sanin kowa ne ana cin zaɓe da elite, wato mai girma Abdulaziz Yari. Idan ka kalle shi, ka san yana da kyakkyawar alaƙa da kowane yanki na kudu da arewa cikin manyan mutane.
Ta inda babu wanda zai zo akan wani abu da za su karɓa su zaɓe shi. Ko malamin boko da ke cikin jami'a ko kwaleji, ba abu ne da ƙasa za ta yi murna su fito zama 'yan siyasa ba, ballantana malaman addini. Saboda malaman addini kalmar su ba a son ta zamanto mara nauyi. So ake idan sun faɗi magana ta nauyi. Ku zamanto cewa in wani wanda ku a ranku kuna son sa bai ci zaɓe ba, wanda ba kwa so ya ci zaɓe, isan ba ku yaƙe shi ba, ta inda in kun gaya masa magana dangane da halin al'umma da suke ciki, su ya ɗauka yi aiki da ita. Don haka a tsaya a lura, a rinka izina da abubuwan da suke zuwa su dawo. Ku sani fa ko kuna dealing ne da ƙa'idoji. Kafin ku yanke hukunci, ku tsaya ku rinka lura da abin da al'umma take ciki. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ku rinka lura da wannan. Kuma daf'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. A rinka lura da waɗannan, a ga halin da ƙasa take ciki, halin al'umma. Shi kansa ba taimaka mai za ku yi ba, i ci gaba da tafiyar da mutane a cikin kunci, cikin wahala, cikin fagamniya. Shi da kansa ya faɗa cewa idan ya kasa samar da tsayayyar wutar lantarki a Najeriya, to kada a zaɓe shi. Kaga ya bada identity.
To yanzu ga Villa ma an sa mata sola.
Tun a lokacin da aka sa mata sola ta biliyan 100 ko biliyan 10 ne? Biliyan 10. Za ka gane cewa to ka tashi ka nemo wa kanka. Duk wani tallafi an zare wa talaka shi, da aka zare masa kuma bai gani a ƙasa ba. Lokacin da ka zare wa ɗan adam tallafi, to ya kamata iga wannan tallafin kuma a aikace. Misali, da aka zare tallafin man fetur bisa shawarwarin wasu da suke ganin su masana ne, aka yi dingiwa mutane ƙarya da cewa wai wasu ne daga cikin tsirari attajirai suke amfana da wannan tattalin. Da aka zare tallafin mai, kowa ya gane ba masu kuɗi ne suke cin wannan gajiyar ba. Ba masu kuɗi ne suke cin wannan gajiyar ba. An zare wannan tallafin. Sannan da aka zare wannan tallafin, aka biyo abubuwa ƙanana ƙanana, ko ina a yafuta, ko ina a yafuta, waya in ka kira sai an yafuta, amma kuma baka ga abin a ƙasa ba.
Kala duk wannan ne hujja ce da zai nuna cewa malamai in dai har da sun zurfafa tunani, bai kamata a ce sun fito sun yi endorsing Tinubu ba for the second tenure.
Gaskiya.
Inda in dai dan
Ai da ra'ayin shi da maganar shi ma za su nuna cewa bai kamata yi ba. Saboda maganar shi kadai zaka duba, shi maganarsa zaka duba a karan kansa. Ya ce idan ya gaza samar da wutar lantarki a wannan tenure ɗin tasa, to kada a zaɓe shi. Sai su yi izina da wannan ya gaza akan abin da ya abu tun a lokacin da isawa Villa sola.
Balle kuma sauran abubuwa ma da suka fi harkar wutar lantarki, harkar tsaron nan da zubar da lalacewa da gurɓacewar harkar tattalin arziki.
Harkar idan ka lura, Idan ka lura, harkar shari'a da harkar ilimi wanda ruhi ne a ƙasa, in komai zai taɓarɓare a duk wata ƙasa, idan akwai waɗannan ministry ɗin guda biyu, komai zai koma daidai. Amma kun rusa ilimi, kun rusa shari'a, kun rusa tattalin arzikin al'umma. 'Yan kasuwa da yawa sun zamanto 'yan talla, sun zama barata, matasa sai zaman banza, ba aikin yi.
Kafa yanzu da Allah Malami zai fito ya nuna cewa mutumin ya cancanci ya koma.
Ta ya za a yi? Don haka Idan aka lura da waɗannan Idan aka lura da waɗannan abubuwan, akwai wasu da suke Villa yanzu kwanan nan ce magana fa da shugaban ƙasa, bayan shi ɗan takara mai girma Atiku ya ce zai dawo da subsidy, sai suke kafa hujja da maganganun da yi a baya na cewa zai cire tallafi.
Wani dama ya gwada ba.
To ya ga illarsa ne, ce yanzu shi zai dawo da shi. Kaga wannan ike nuna cewa su hankalin fada shugaban ƙasa sun san cewa talaka yana cikin bala'i, cire subsidy. To ya za a yi ku ci gaba da mutane, ya za a yi ku ci gaba da mulki al'umma tana cikin baƙin hali?
Kuma a ce malamai magada annaba sun goya baya.
Su malamai abin da ya kamata su lura da shi shine al'umma ce a gabansu. Su waɗannan shugabanni suna da iyaka, amma mutuncinsu kuma in suka yi tallansa ba za su iya kwashewa ba, domin ba a fari a kwashe duka. Talaka ina cikin masifa, bai kamata malami izo yana tallan wanda ya gana mishi masifa ba, saboda zai zubar da kiman malinta ne. Talaka yana cikin azaba, yana cikin bala'i, ka zo kana tallata wanda ya gana masa wannan bala'i, to da kai ake cikin wanda suke gana masa. Kuma zai ce kai da kai ake haɗawa, kana samun romanka ne.
Kana samun romanka ne, ka duba ka ga cewa me za a baka. Idan an baka yau, za a baka gobe, za a baka jibi, batta an baka gobe, an baka jibi, har a gama gwamnatin nan. Waɗanda suke mabiyanka da suka yi imani da kai a matsayin cewa kai jagora ne na inganta rayuwarsu da tunaninsu, amma ka bar su a cikin wahala, anya baka zama azzalumi ba?
Allah ya saka da alkhairi akan Allah.
Don haka wannan abin izina ne. Malami zai iya zamantowa azzalumi in ya goyi bayan zalunci. Kamar yanzu halin da ake ciki, talakan Najeriya baya cewa alhamdulillah da wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu. To ta yaya alal aqalli idan ka san ba za ka yaƙi wannan zalunci ba, kai shiru da bakinka.
Mafi karanci ke.
Mafi karanci.
Zalika adhaful iman.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Nuhu Ubale Abu Razina kenan aka saurara. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Hakika ka taɓo gaɓoɓi masu muhimmanci, kuma abubuwa yanayin jawabinka ya ratsa zukata insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan zaman farau ne akar maka Allah. Wannan gwagwarmayar muna yin ta ne saboda Allah. Muna rantsuwa da girman Allah babu wanda ya samu mu muka ga dacewar mu zo mu kira akan wannan al'amari. Ba wanda ya bamu kofi ci. Sannan kuma wasu suna cewa aka rubuta Allah, naga da yawa akwai abin da dan uwa Malam Sheikh Malam Kabiru yayi, wanda ga yana maka comment yana cewa kai ma da an kira ka. To mu ba ma fatan ma a kira mu. Kada Allah ya sa a kira mu wannan fitinar, kada Allah ya shigar da mu cikin ta, kada ma a kira mu. Mun wadata da abin da Allah madaukakin sarki ya bamu. Allah ya duba wadatar zuciyarmu, ya ƙara mana wadata, ya ƙara mana albarka a cikin rayuwa. Kafin nan malam zan dawo kanka. Malam Kabiru, duk ka ƙara jin da ya jawabansu. La'alla a cikin minti 2 za ka ɗan mana wata karkarewa tunda Dr. Muhammad Suleiman ya tashi, kafin shi ma malam ɗan bashi 'yan sakwanni domin yi mana karkarewa. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka wa dukkanin 'yan uwa da alkhairi bisa wannan jawabai da ya gabata. Wato ni wani abu ne na tuna shi wanda ya ci yana ta ce min to a ƙwarya dangane da wasu abubuwa guda biyu. Shine batu na Malam Sani Khalifa da kuma tsohon gwamna na jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i. Wato inda da akwai wani abu da ya kamata malamai su hankalta da shi kuma ya zame mana izina, kuma inda gaske muke mu tsaya tsayin daka mu ga cewa an kawo ƙarshensa, to babu kamar kama waɗannan mutane guda biyu da aka yi. Malam Nasir El Rufa'i, in dai batu kake na kishi da kare rayuka na al'umma da tabbatar da doka da zaman lafiya, yana cikin waɗanda ya kamata a ba su nan bai yabo. So da duk wanda ya kalli abin da ya a jiharsa ta Kaduna zai jinjina masa. Kuma in kana neman cikakken muslim muslim da aka yi, to shine na jihar Kaduna. Wanda ma Malam Nasir El Rufa'i har zuwa wannan magana yana nan a tsare. Malamai da ya kamata a ce an shiga maganarsa da al'umma da abokansa, kowa ya ja baki ya yi shiru. Malam Sani Khalifa malami ne a jihar Kaduna wanda an kama shi bisa zargi na wasu laifuka da aka ce ya aikata, wanda kowa ya ga irin struggling ɗin da malamai suke ta tayi don a ce malamin nan ya sami ‘yanci ya da cikin iyalansa, har yau bai samu wannan damar ba. Daga cikin abubuwa na takaici shine in har malamai za su dunƙule su ce suna goyon bayan sakan tenuwa na mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, manyan laifuka, amma mutanensu ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa sun zo sun nemi belinsu. Kowa ya san lokacin da mai da'awar tawaye a wannan ƙasar mutanensa suke ta faɗi tashi kan cewa a sake shi, kuma har gobe ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su ƙyale ba, suna ta bibiya akan cewa ya sami ‘yancinsa. So akwai matsaloli na al'umma wanda suke damunsu wanda ya kamata a ce malamai sun shige gaba. Amma babban matsalar shine ita gwamnatin da malaman suke ganin cewa su suka kawo ta, su suka tallata ta, ta raina malaman, ba ta sauraron su. Domin ko ga kwamishina, ko in ce shugaban INEC nan, ciyaman na INEC, ba irin huɗubobi da faɗakarwa da wa'azi Da jan hankali da malamai ba su yi ba akan a cire shi, saboda mugun nufinsa da suke zargi da irin takardu da ya rubuta wanda suke nuna baya son zaman lafiya a wannan ƙasar. Amma ga shi ne yana nan akan mukaminsa, shugaban ƙasar ya yi biris da kiraye-kirayen malamai da suke yi. So wannan ya gwada kenan ana neman malamai ne idan ana da buƙata da su. Amma yayin da su suke da wata buƙata na gwamnati ta yi musu, to ba ta iya sauraron su, ba ta iya biya musu biyan wannan bukatun nasu. So da haka wajibi ne mu da hankalinmu, mu san mene yake mana ciwo, mu san me ya kamata mu yi, ba mu je muna tallata wannan gwamnatin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanin wannan jawabi nasiha ce tsakani da Allah zuwa ga ƴan uwanmu waɗanda mu a fahimtar mu, a ganin mu muke ganin an kanci hanya, kuma kishin al'umma ne, ba wani ne ya sa mu ba, mu muka sa kanmu bisa raɗin kanmu, bisa kuma ganin cewa tamkar wajibi ne hakan a gare mu. Allah ya sa albarka a cikin abubuwan da muka faɗa. Akram kallah, na kana buƙatar 'yan sakanni, lokacin sallah ya ɗan taho, kuma ita ma wayar muna da ishu da ita ko za a wani.
Akwai maganar da kace tsokaci a kanta, shi ne mayar da majalisai da mimbarori wurin a tallata 'yan siyasa ko siyasa. Hudubar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Ibn al-Qayyim Allah ta'ala ya bayyana cikin Zadul Ma'ad a mujaddad ko kana Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutane zuwa ga takawa, ya koyar da su aqida, ƙa'idoji na musulunci, ya yi musu umarni da kyakkyawa, ya hana su mummuna. Ba cin amana ne kamar da mimbarin ka zamanto tata wani mutum fal ɗaya ɗan da mai a mimbarin, saboda su da za su zo wurin nan mabambanta tunani, mabambanta ra'ayi, suna da tunani da hankali da Allah ya musu. Abin da suka zo shi ne ka tunatar da su Allah da manzansa da addini da ya zo da shi, ka gina musu rayuwa, ka ba su ƙa'idoji da za su riƙa auna al'amura bisa adalci na daidai, ta yanda gaba ɗayan rayuwa. Majalisin karatu majalisi ne na gina al'umma, na canja tunani na ɗan adam from negative to positive. Ne masudin koyarwa, a canja ɗan adam daga gurɓataccen tunani zuwa kyakkyawan tunani. Wannan baƙin mulki da aka samar da shi a daga hawansa zuwa yanzu ba bai san abin gwamnatin da ba a taɓa samunsa ba a gwamnatin Najeriya.
An ciwo bashin da Jonathan da Buhari da
Idan aka duba da harkar, in ka duba harkar ciwo bashi, za zai iya hawa saboda to amma kuɗin shi kansa da to dalolin da ya ranto, ai ba ƙananan kuɗi ba ne. Nawa ya samu a lokacin tiriliyan ne na ya samu da
Allah.
A tashi a faɗa dole ka kimar malinta don ya sa ta sa ku ba.
Zan mu mai sauraron mu a daidai muka zo kan shiri mai Allah. Kuma insha Allah za a ji mu lokaci bayan lokaci, lokacin da muka ga akwai abin da ya dace a yi tambihi, in Allah ya da wani sa'a ba za mu to mu yi wannan tambihin. Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda ke cikin tafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, yana faɗa yana cewa a hirɗinku da zuwa guraren masu mulki, musamman masu mulki waɗanda suke azzalumai, ya ce wallahi tallahi ba za ku samu wani abu na duniyar su ba face su kuma sai sun karɓe wani abu na addinin ku. Shi ta a cikin littafin As-Sunan na Ad-Darimi yake cewa duk mai son ya tsira da addininsa da mutuncinsa, to ba shi ba azzaluman shugabanni, ba kuma shi ba keɓancewa da mata.